أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Muna bisa kan Suratu Fussilat, Sura ta 41 a jerin surorin Alkur'ani mai girma mai ayoyi 54. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 46. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 47, faɗin Allah ta'ala ilaihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a, zuwa gare shi ne ake mai da ilimin alkiyama. Wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha, kuma wato wasu ‘ya'yan itace ba za su fitar da wani abu ba min akmamiha na daga kwamsansu. Wa ma tahmilu min unsa, kuma wata mace ba za ta ɗauki ciki ba, wala tad'u, kuma ba za ta haihi ba illa bi ilmihi, face sai da ilimin shi. Wa yawma yunadihim, kuma ranar da zai kiransu, aina shuraka'i, ina abokanan tarayya ta, qalu, sai su ce azannaka ma minna min shahid, mun shelanta maka ba mu da wani mai shaidu daga cikinmu. Wa dalla anhum ma kanu yad'una min qabl, kuma abin da suka kasance suna kira gabanin haka ya ɓace masu. Wa zannu ma lahum min mahis, kuma suka tabbatar da ba su da wani wajen gudu. Allah ta'ala ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a, zuwa gare shi ne ilimin alkiyama wato ake mayar da shi, zuwa gare shi ne ilimin alkiyama yake komawa. Wannan mushrikai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce mashi ya Muhammad, in kunta nabiyyan fa khabbirna bi ilmi sa'a. Ya kai annabi Muhammad, idan dai kai annabi ne to ba mu labari game da ilimin alkiyama. Sai Allah ya saukar da wannan ayi ya ce ilaihi, ai zuwa ga Allah ne shi kadai, wahdahu la sharika lahu, yuraddu ilmu sa'a, ake mayar da ilimin sanin tashin alkiyama. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a suratul A'raf, Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anis sa'ati.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La ta'ti. Suratul Ahzab yas'aluka an-nasu anis sa'a.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Suratul Nazi'at yas'aluka an sa'ati ayyana mursaha.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها.
Azifatul azifa.
أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة.
Na'am, dukkanin ayoyin nan da Alaramma ya karanto suna nuna cewa babu wani wanda yake da masaniya game da tashin alkiyama yaushe ne, ko cikin mala'ikun Allah, ko cikin annabawan Allah, ko cikin manzannin Allah, babu wanda Allah ya ba wannan ilimin. Bal wannan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Yana ɗaya daga cikin ababe guda biyar wanda babu wanda ya san su sai Allah, wanda Allah ya faɗi a ƙarshen suratul Luqman ya ce inna Allaha indahu ilmus sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Na'am. Na'am.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka tabbatar da cewa sanin ilimin tashin alkiyama wannan yana daga cikin makullan gaibi guda biyar wanda Allah shi kaɗai ne ya san su, wanda Allah ya faɗi a ƙarshen suratul Luqman a nan cewa Allah shi kaɗai ne wajen shi ne ilimin tashin alkiyama yake. Inna Allaha indahu ilmus sa'a. Sai ce wa yunazzilul ghaith, kuma Allah shi ne yake saukar da ruwa. Duk duniya babu mai saukar da ruwa, babu cikin mala'iku wanda yake saukar da ruwa ko cikin annabawa ko waliyai ko salihai. Haka Allah ta'ala shi kaɗai yake yin haka. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi yake da ilimin abin da ke cikin mahaifan nan. Babu wanda yake da masaniya akan abin da ke cikin mahaifan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu ma fil arham. Sai ce wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada. Babu wata rai wacce ta san me za ta aikata gobe. Wannan ilimin na Allah ne, sai dai mutum ya tsara ya yi program, amma zartarwa tana ga hannun Allah, shi yake da komi. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kuma wata rai bata san a wace ƙasa ce za ta mutu ba. Allah kam shi kaɗai ne yake da wannan masaniya. Don haka waɗannan suna cikin ilimin muka na gaibi. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. A wajen shi ne makullayyan gaibi suke, babu wanda ya san su sai shi. Ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Shi sa lokacin da mala'ika Jibril ya sabko ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akhbirni anis sa'a, sai ya ce mashi mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ma'ana da ni da kai a nan daidai muke, baka hi ni sani ba, ban hi ka sani ba. Wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha. Allah ta'ala ya ce kuma wasu ‘ya'yan itace ba za su taɓa hutowa ba daga cikin kwamsansu. Min akmamiha, akmam jam'i ne na kumma, wanda shine wato kwalwa ko kuma salka wadda ‘ya'yan itace suke hutawa a cikinta. To wasu ‘ya'yan itace ba za su taɓa hutawa ba a cikin kwalwansu ko a cikin salkansu ko a cikin kwamsansu. Wa ma tahmilu min unsa wa la tada'u illa bi ilm. Kuma wata mace ba za ta taɓa ɗaukar ciki ba ko ta haihe cikin nan sai da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana sane lokacin da ta ɗauki ciki, yana sane lokacin da cikin yake ciki, mai ke cikin cikin Allah ta'ala ya sani. Haka ma ba za ta haihe cikin nan ba sai da ilimin shi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a suratul Ra'd, ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Na'am.
وكل شيء بمقدار.
Shay'in indahu.
وكل شيء عنده بمقدار.
Yace kuma huwa alladhi yusawwirukum fil arham.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Yace kuma wa ya'lamu ma fil arham.
ويعلم ما في الأرحام.
Allah ta'ala yake faɗi a suratul Ra'd, ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Allah yana sane da abin da kowace mace take ɗauka na ciki. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha.
Wa ma taghidul arham wa ma tazdad, da abin da mahaifan ne suke ragewa da abin da suke karawa. Allah ta'ala duka ya san wannan. Don haka Allah ya faɗi a Ali Imran ya ce huwa allazi yusawwirukum fil arham, shine wanda yake jujjuya ku yake suranta ku a cikin mahaifan nan kaifa yasha, yanda ya ga dama. Don haka ɗaukar cikin mace da haihuwan macen, kuma koma wace mace, ko macen mutum ko macen dabba ko macen tsuntsaye ko ta ƙwari, ba za ta taɓa ɗaukar ciki ba ko ta haihe illa bi ilmihi, ba ce sai da ilimin Allah ba. Wannan yana nuna yalwar ilimin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar da haka a cikin ayoyi cewa wato Allah ta'ala ilimin shi ya yalwaci dukkan komi. Wa yawma yunadihim aina shuraka'i, Allah ta'ala ya ce kuma ranar da Allah zai kiransu, suwa Allah zai kira? Mushrikai waɗanda suka ɗora haɗa shi da wasu ababe a nan duniya. Allah zai kira su a alkiyama ya ce masu aina shuraka'i, ina abokanin tarayyata, ina ababen da kuka haɗa ni kuka daidaita ni da su, kuka ce su ma sun cancanci a bauta masu kamar yadda na cancanci a bauta mini. Aina shuraka'i qalu azannaka, azannaka ai a'lamnaka, za su ce Allah mun shelanta maka, muna tabbatar maka ma minna min shahid, cikin mu babu wani wanda yake shaida cewa kana da wani abokin tarayya. Haka nan lokacin da wani mushriki zai karyata kanshi, ma minna min shahid, a cikin mu babu wani mai shaida akan cewa akwai wani wanda ya cancanta abota mashi tare da kai, kai ɗaya ne. Allah ta'ala ya ce wa dalla anhum ma kanu yad'una min qabl, kuma abin da suka kasance suna kira wato gabanin zuwa lahira kenan, ma kanu yad'una fid dunya, abin da suka kasance suna kira suna bautar su a duniya sun bace masu. Wa zannu ma lahum min mahis, kuma suka tabbatar. Azzannu a nan wurin ma'anan shi tabbatarwa, saboda azzannu cikin Alkur'ani yakan zo da ma'anar tabbatarwa, yanan ma'ana al-yaqinu, sannan yakan zo da ma'ana ashak, yakan zo da ma'anar shakku. A cikin wato misalin inda azzannu ya zo da ma'anar tabbatarwa, Allah ta'ala ya ce allazina yadhunnuna.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Ba ita ba, ta suratul Haqa, fa amma.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqu Allah.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Na'am.
والله مع الصابرين.
Wa ra'al mujrimuna an-nara.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Allah ta'ala ya ambaci azzanni duka cikin wayannan ayoyin, kuma azzanni cikin ayoyin nan gaba ɗaya al-yaqinu yake ne. Allah ta'ala ya ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un, waɗanda suka tabbatar da lalle su masu haɗuwa kenan. Allazina yazunnuna nan ma'ana yuqinuna, wanda suka tabbatar suka sakankance cewa su masu haɗuwa ne da ubangijinsu. Haka Allah ta'ala ya ce qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah, waɗanda suka tabbatar da su masu haɗuwa da Allah ne sai suka ce, kaga yazunnuna shi ma nan wurin ma'anan shi suka tabbatar. Haka cikin suratul Haqa Allah ta'ala ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lalle ni na tabbatar da cewa ni zan haɗu da hisabi na dama. Kina inni zanantu a nan, inni aikantu anni mulaqin hisabiya. Haka Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratul Kahfi, ya ce wa ra'al mujrimuna nara, kuma mujrimai masu laihi suka ga wuta ƙuru-ƙuru, wa zannu annahum muwaqi'uha, suka tabbatar da lalle su masu haɗawa cikin ta ne, babu makauta, babu malaba, babu wajen gudu. Annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Kenan kaga duk azzannu cikin waɗannan ayoyin ma'anan shi tabbatarwa. To haka ma azzannu naunan wurin da Allah ya ce wa zannu ma lahum min mahis, suka tabbatar, domin nan lahira ake zance. Kenan babu zancen shakku, komi ya riga ya bayyana. Wa zannu ma lahum min mahis, suka tabbatar, suka yi yaƙini ba su da wata malaba, ba su da wata makauta, ba su da wajen gudu. Mahis wato shine maharam, mahis malja, mahis mahid. Kenan dukkanin waɗannan suna cikin muradifat na kalmar mahis. Azzanni ma'ana na biyu, azzanni yana zuwa da ma'anar shakku, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi akan kafirai ya ce inna zunnu illa zannan.
إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Aga a nan Allah ta'ala ya ce kafirai za su ce inna zunnu illa zannan wa ma nahnu bimustaqini, mu ba komi muke ba kawai illa bayan zato, zato ne kawai muke, muna shakku, muna kwankwanto, mu dai ba mu da tabbas, ba mu da yaƙini. Cewa wa ma nahnu bimustaqinina ma ƙarin ƙarfi ne akan cewa ma'anar azzannu shine ashak. Allah ta'ala ya ce wa zannu ma lahum min mahis, suka tabbatar da cewa ba su da wani wajen da za su kaucewa, ko kuma ba su da wata malaba wadda za su shigewa, ko kuma ba su da wani wajen gudu wanda za su gudu. Na'am.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Allah ta'ala ya ce la yas'amul insanu min du'a'il khair. Ɗan adam baya ƙosawa game da roƙon alheri. Wa in massahu sharru, kuma idan sharri ya shahe shi, fa ya'usun qanut, to sai zamo mai yawan yanke tsammani, wato mai yanke tsammani daga rahama. Wala in azaqnahu rahmatan minna, kuma idan muka ɗanɗana mashi wata rahama daga wajenmu, min ba'di darra'a massatuhu, bayan wata cuta ta shahe shi, la yaqulanna hadha li, haƙiƙa za ya ɗora faɗi yana cewa wannan nawa ne, wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, kuma bani zaton alƙiyama za ta tsaya. Wala in ruji'tu ila rabbi, kuma idan aka koma da ni zuwa ga Ubangiji na, inna li indahu lal husna, lalle ni ina da kyaukyawan tanadi a wajen shi. Falanunabbi anna alladhina kafaru bima amilu, to haƙiƙa za mu ba kafirai labari game da abin da suka aikata, wala nuziqannahum min azabin ghalid, kuma haƙiƙa za mu ɗanɗana musu daga cikin azaba matsananciya. Allah ta'ala ya ce la yas'amul insan, la yas'amul insan ay la yamallul insan, mutum baya kosawa, baya gajiyawa. Al insan, wasu malamai sun ce nan ana nihin mutum kafiri wanda ba mai imani ba. La yas'amul insanu min du'a'il khair.
Wato mutum baya kosawa a wajen roƙon alheri. Alkhair nan, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya fassara, yace alkhair anan ma'anan shi almalu was-sihhatu wal afiya. Yace shine dukiya da lahiya, shine alkhair anan wurin, kamar yadda Alqur'ani yakan ambaton alkhair da ma'anan almal a wajaje da dama, kamar irin yadda ya faɗi cikin Suratul Adiyat, Allah ta'ala ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Don haka la yas'amul insanu min du'a'il khair, mutum baya kosawa game da roƙon alheri. To amma anan kalma alkhair ta shahi dukkanin wani abun alheri wanda ɗan adam yake fata yake so. Don haka mutum baya kosawa, baya gajiyawa game da roƙon alkhairi. Wa in massahu sharru, kuma idan sharri ya shahe shi, fa ya'usun qanut, sai zamo mai yanke tsammani, mai tunanin kawai shi kenan babu mahita. Ma'ana yana muna nama ubangijin shi zato lokacin da sharri ya same shi, sai ɗora ganin kawai shi kenan ai ta ƙare. Allah ta'ala ya ce wala in azaqnahu rahmatan minna, kuma idan muka ɗanɗana mashi wata rahama daga wajenmu, min ba'di darra'a massatuhu, bayan cuta ta shahe shi, muka ɗanɗana mai wata rahama, ko dai ta wani buɗi ya samu, ko kuma wata nasara ya samu, ko wata ɗaukaka ya samu, min ba'di darra'a massatuhu, bayan cuta ta shahe shi, wataƙila ya yi fama da rashin lahiya sai Allah ya ba shi lahiya, wataƙila ya yi fama da talauci sai Allah ya ba shi arziki, wataƙila ya yi fama wato da kasancewan shi cikin gama garin mutane sai Allah ya ɗaga shi, ya sanya shi daga cikin wato fitattun mutane, shahararrun mutane masu matsayi. Kenan idan Allah ta'ala ya ɗanɗana mai wata rahama bayan wata cuta da ta shahe shi, la yaqulanna hadha li, sai ɗora cewa wannan wato hadha li, ma'ana Allah ya bani wannan saboda cancanta ta, na cancanci haka shi yasa Allah ya bani, ko kuma ya ɗora nuna saboda ƙwarewan shi da gogewan shi. To irin wannan wa irin tace maganar da Ƙaruna ya faɗi, ya ce a inna ma utituhu ala ilmi indi, an bani wannan dukiyar ne saboda ilimi na, saboda ƙwarewa ta wajen sanin harakoki da sanin shige da fice. Don haka Allah ta'ala ya ce idan ɗan adam ya samu lahiya bayan rashin lahiya sai ya ɗora alfahari. Idan ɗan adam ya samu matsayi bayan ya zauna baya da matsayi sai ya ɗora alfahari. Idan ɗan adam ya samu dukiya bayan ya zauna baya da dukiya sai ya ɗora alfahari, har ya ɗora nuna ma kamar shi wata iya wacce ce da gwaninta shi da gogewan shi ta bashi wannan. Shine Allah ta'ala ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima. To kaga wannan ne yasa malamai suka ce wannan ɗan adam ɗin kafiri ake magana, domin cikin abin da yake karawa da shi cewa ake ni ba ma ni zaton alkiyama za ta tsaya ba, saboda tsananin ruduwa yana ba ya zaton alkiyama za ta tsaya ba. Yace wala in ruji'tu ila rabbi, to amma kaddara kiyama za ta tsaya, ai in aka maida ni wajen ubangiji na, inna li indahu lal husna, tabbas ina da tanadi mai kyau a wajen shi. Tunda ka ganin duniya ya kula da ni, yana alama ce ta cewa lahira ma sai ya kula da ni. Irin wannan magana Allah ya kawo labarin wani mutum a cikin Suratul Kahfi, wanda Allah ta'ala ya bashi arziki na hadamu, hadamu masu badawa da kyau. Kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara. Allah ta'ala ya ce wato wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Wato wannan bawan Allah, Allah ya bashi dukiya ta hadamu. Allah ta'ala ya kawo labarin shi tiriyan tiriyan har zuwa inda Allah ya ce wa dakhala jannatahu, sai ya shiga cikin wata hadama daga cikin hadamin shi. Wa huwa zalimun li nafsi, alhali yana mai zalimtar kanshi da ƙin Allah da kuma yin watsi da Allah da yayi.
Ƙala, sai ya ce, ma azunnu an tabi da hadhihi abada, ba ni zaton wannan duke za ta ƙarewa har abada. Ma'ana kallon dukiyar yayi da tarinta da yawanta, sai ke tunanin wai ko da Allah zai turo bala'i, to dole dai sai ya raga mai wani kasu. Shi zancen a ce dukiyar shi ta kare bai taso ba, saboda yana ganin taƙaƙa ma Allah zai iya wato hallakar da dukiyar shi gaba ɗayanta lokaci guda. Yana inda bala'i zai zo, ai sai dai ya canya wani ɓangare, dole ya raga mai wani ɓangare. Ya ce ma azunnu an tabi da hadhihi abada, ba ni zaton akwai wani bala'i ko wata tsiya ko wata masifa wadda za ta zo ta canye wannan dukiyar har abada. Ƙarshe sai ya ƙara da abin da Allah ya faɗi nan ko? Ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kai kuma ban zaton ƙiyaman nan da ake faɗi ƙiyama ƙiyama, kai ƙiyaman nan ya ce ba ni zaton za ta tsaya. Ya ce to amma ƙaddara za ta tsaya, a ɗauka ma za ta tsaya, wala in rudittu ila rabbi, ai wallahi ko da an maida ni wajen Ubangiji na, la'ajidanna khayran minha munqalaba, sai na samu mahi alherin makoma akan wannan makomai da ke gare ni a wajen shi. To shine Allah ta'ala ya ba da labarin shi, ya ce har wani dan uwan shi da yake tare da shi yana mai nasiha, yana cewa ya ji tsoron Allah, yanzu zai kafirce ma Allah da ya halice shi daga ɗigon ruwa ya daidaita shi a matsayin mutum. Bayan ya yi mai nasiha, ya yi mai nasiha, bai ɗauka ba, sai ya ce to ka san Allah mai iko ne, tana yiwa wannan dukiyar taka da kake fariya kake alfahari da ita, Allah ta'ala ya turo mata wani bala'i daga sama, tana yiwa kaza kaza. Ya ta kwatanta mashi, ai sai abin da ya ji mai tsoro ya faru. Don haka Allah ta'ala ya ce halin ɗan adam ne, wala in ruji'tu ila rabbi, yake cewa idan aka maida ni a wajen Ubangiji na, inna li indahu lal husna, to lalle ne ni ina da kyakkyawan tanadi a wajen shi. Sai Allah ta'ala ya ce falanunabbi annal ladhina kafaru bima amilu, haƙiƙa za mu ba kafirai labarin abin da suka aikata, kuma za mu saka masu da abin da suka aikata. Wala nuziqannahum min azabin ghalidh, kuma haƙiƙa za mu ɗanɗana musu daga cikin azaba ghalidh, ma'ana shadid, matsananciyar azaba. Na'am.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Allah ta'ala ya ce wa idza an'amna 'alal insan, kuma idan muka yi ni'ima ga ɗan adam, a'rada, sai ya kauda kanshi, wani abi janibi, kuma ya janye sashannin shi. Wa idza massahu sharru, kuma idan wani sharri ya shahe shi, fa zu du'a'in arid, to zai zamo ma'abucin addu'a mai yawa. Wa idza an'amna 'alal insan, Allah yana ba da labari cikin wannan aye cewa idan yayi wa ɗan adam ni'ima, to nisa yake yi daga wato Allah, nesa yake yi daga Allah. Wa idza an'amna 'alal insan a'rada wa na'a bi he kauda kan shi game da lamarin Allah gaba ɗaya, wa na'a bi janibihi, kuma ya janye sasannin shi, yayi nisa da Allah, har ya dora ganin kamar wato duniya ba ta ciyuwa in dai ana riƙe da addinin Allah. In ana son a murmuri duniya, to dole sai an saki addini. Shi addini kamar sai ya ɗauka wani wato takunkumi ko kuma wata sarƙa ce wadda take dabaibaye shi, da ya motsa sai a ce mai haram, da ya motsa sai a ce mai haram. To in kana son ka ɓarji duniya ka da kyau, dole sai ka yi watsi da Allah, dole sai ka yi watsi da addinin Allah. Haka yake ɗauka. Don haka in Allah ta'ala ya mai ni'ima ya ɗaukaka shi, sai ya kau da kai game da lamarin Allah, baya son zancen Allah kwata-kwata. A'rada wa na'abi janibi wa idza massahu sharru, amma kuma idan wani sharri ya same shi, wani bala'i ya faɗo mai, wata jarabawa ta faɗo, fa zu du'a'in arib, to zai zamo mai ma'abucin addu'a. Zu du'a aridu ma'ana kafir, mai yawaita addu'a, zai dawai addu'a a kowane lokaci. To wannan sifai da wannan halin da Allah ya faɗi akan ɗan adam, Allah ya maimaita kwatankwacin shi a cikin wasu ayoyi cewa wannan sifa ce ta ɗan adam. A cikin suratu Zumar Allah ta'ala ya ce wa idza massal insana durrun.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل.
A nan Allah ta'ala ya ce idan wata cuta ta shahi ɗan adam sai ya kafa addu'a, ta roƙon Allah, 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 ta addu'a. Amma idan Allah ta'ala ya janye mai wannan cutai, fa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai. Idan Allah ya kawo mai wata ni'ima, yanzu shikenan nasiya, sai ya manta da ma kana ya da'u ilaihi min qabl, abin da ya kasance yana ta roƙon Allah zuwa gare shi gabanin haka. A can gaba ma Allah ta'ala ya ce fa'iza masal insana.
فإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه.
Fa'iza masal insana durrun. Cikin ta dai sura.
فإذا مس الإنسان ضر دعوا ربهم منيبا إليه.
Na'am, a can gaba Allah ta'ala ya ƙara cewa fa'iza masal insana durrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala innama utituhu ala ilm. Idan wata cuta ta shahi ɗan adam sai ya kafa roƙon mu, inji Allah. Allah ta'ala ya ce idan muka kawo mai wata ni'ima aka janye mai wannan cutai, to kuma wato idza masal insana durrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala innama utituhu ala ilm. Sai ce ai wannan ni'imai da Allah ya bani saboda ilimi na ne, saboda ƙwarewa ta ce, saboda wato kaihin basira ta ne na same shi. Haka cikin suratu Yunus Allah ta'ala ce wa idza masal insana durru.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه.
Irin waɗannan ayoyin suna da yawa cikin Alkur'ani, akwai cikin suratul Isra'i, akwai da wajaje da dama. Allah ya nuna wannan sifa ce, hali ne a na zargi wanda ɗan adam yake da shi. Duk idan ya shiga cikin takura ko matsala, to sai ka ga ya dawo ya rungumi addu'a, yana ta tsanantawa, kamar yadda wannan suratu Yunus ta faɗi. Addu'an ma za a ga auqa'idan auqa'ima, ko yana tsaye ko yana zaune, Allah Allah Allah, ya tai kamar da bakin shi wato aka halicci wato kiran Allah. Zai ta Allah Allah, ya ta roƙon Allah, in ya ɗaga hannuwa kamar ya yi huka-hukai ya tashi sama yana addu'a. Amma da zaran Allah ya janye mai matsalar shi, Allah ya biya mai buƙatar shi, marraka Allah ya da'una ila durrin, sai ya shuɗe ci gaba da rayuwar shi kamar dai tun da yake bai taɓa roƙon Allah ba akan wata matsala da ta shahe shi. To irin wannan sifai abin zargi ce. Shi yasa Allah ya hudda bayan shi masu imani, ya tsarkake su, ya ce su ba su da wannan, su kaɗai ne ba su da irin wannan sifai, ba su mantawa da Allah lokacin da Allah ta'ala ya ɗaukaka su ko lokacin da Allah ta'ala ya masu ni'ima. Haka a cikin suratu Hud Allah ta'ala ya ce wala in azaqana al-insana minna
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
illa alladhina
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني
innahu
إنه لفرح فخور.
Na'am.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Allah ta'ala ya faɗi irin wannan sifai a nan cewa ɗan adam yana da wannan mummunan sifan, sai Allah ya hudda bayan shi masu imani, ya ce illal ladhina sabaru wa amilu salihati ula'ika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sai dai waɗanda suka yi haƙuri kuma suka ci gaba da aikata ayyuka na ƙwarai, su ba su da irin wannan mummunan sifai wadda Allah ta'ala ya zargi ɗan adam da ita. Allah ta'ala ya ce qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Allah ta'ala ya ce ƙul ara'aytum, ka ce ku bani labari, in kana min indillah, idan wannan alƙur'ani ya kasance daga wajen Allah ne, thumma kafartum bihi, sannan kuka kafirce mashi, man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, wane ne ya hiɓacewa sama ga wanda yake cikin saɓani mai nisa? Ana idan alƙur'anin nan ya kasance daga wajen Allah ne, amma kuma ku kun kafirce mai, to wane ne ya hiɓata in ba ku ba? Kenan babu wanda ya hi ku ɓacewa, ku da kuke cikin saɓani wanda yake nisa, yake da nisa da gaskiya. Na'am.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
Sanurihim ayatina, Allah ta'ala ya ce da sannu za mu nuna masu ayoyinmu fil afaqi, a cikin sasanni, wa fi anfusihim, da cikin kawunansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana a gare su cewa lalle shi gaskiya ne. Awalam yakfi bi rabbika, shin bai ishi ga Ubangijinka ba, annahu ala kulli shay'in shahid, lalle shi mai shaida ne a bisa dukkan komi. Ala, ku saurara, innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, lalle ne su suna cikin kwankwanto game da haɗuwa da ubangijinsu. Ala, Allah ya ce ku saurara, innahu bi kulli shay'in muhit, lalle shi mai kewayewa ne ga dukkan komi. Allah ta'ala ya ce sanurihim ayatina, da sannu za mu nuna masu ayoyinmu. Allah zai nuna masu ayoyi birjit, wanda duk taurin kan mutum sai wannan ayat ta tabbatar mashi da gaskiya abin da ake kiran shi zuwa gare shi na musulunci. Haka Allah ta'ala ya yi ta nuna ayoyi, kamar yadda ya ce nan wurin fil afaqi, zai nuna waɗannan ayoyin fil afaq. Qurtubi ya ce al afaq yana nihin fi kharabil umam, a cikin al'ummomin da Allah ya rosa. Allah ta'ala ya ce wa ka ayyin min ayatin. Allah ta'ala kamar yadda ya faɗi cikin wayannan ayoyin, wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha. Aya nawa ke da kwai a cikin sammai, aya nawa ke da kwai a cikin ƙasai, wadda mutane suna wucewa suna kallon wannan aya suna shuɗewa, wa hum anha mu'ridun, amma suna masu kawar da kai game da wannan ayai, ba su ɗaukar izina, ba su ɗaukar darasi, ba su wa'aztuwa. To duk wanda Allah ya nuna mai aya bai ɗauki wa'azi ba, to wata rana da shi za a nuna aya. Duk wanda aya wani bata zame mai aya ba wadda zai gyara kanshi, to wata rana shi da kanshi za a maida shi aya. Yasa ko labaran da Allah yake ba da na al'ummomin da suka gabata, Allah yana cewa ne naj'ala halakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Dan haka Allah ta'ala ya ce wa idza ra'aw ayatan, idan ma suka ga wata aya wadda ya kamata ta faɗakar da su su ƙara gano girman Allah, yastaskhirun, sai su ɗora izgili da aya. Allah ya ce wa in yarau ayatan yu'ridu, kuma idan suka ga aya ƙarara wadda ya kamata ta ƙara masu imani, ta ƙara kusanto su ga Allah, Allah ta'ala ya ce yu'ridu, sai su kawar da kai, wa yaqulu sihrun mustamir, sai ce wannan ai sihiri ne wanda yake ɗorarre. Haka Allah ta'ala ya ce wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ayoyin Allah wanda ke da kwai Bridget a cikin duniya, a cikin sasannin duniya kam, ba su amfanin komi ga mutanen da ba su yi imani. Wannan ayoyin ba su da amfani gare su. Don haka wanda yake ganin aya ta amfane shi ya ƙara imani, su ne masu imani. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a suratu at-tauba, ya ce wa idza ma unzilat suratun.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Na'am.
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ta'ala ya ce idan aka saukar da wata sura, munafukai za su ɗora cewa cikin kowa wannan sura ta ƙara ma imani. Allah ya ce amma su masu imani tana ƙara masu imani kuma za su yi ta farin ciki. Su kuma waɗanda suke da ciwo a cikin zukatansu za ta ƙara musu datti akan dattinsu su mutu suna kafirai. Don haka Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari sai ya nuna ma halittun shi ayoyi a cikin sasanni na duniya gaba ɗaya. Allah sai ya nuna don al'afaqi wannan jam'i ne na ufuq. Al'ufuq shine wato sashe ko ɓangare. To cikin ɓangarorin duniya kam Allah ta'ala sai ya yi ta nuna masu ayoyi. Wani bawan Allah ya ce lillahi fil afaqi ayatun la'alla aqallaha huwa ma ilaihi hadaka. Allah yana da ayoyi birjit a cikin sasanni na duniya gaba ɗaya. Wataƙila ƙaramcin ayoyin shine abin da ya ɗora ka akai, in ka kalla kai da kanka zaka gani akwai aya ciki. Yace wal kaunu mashhunun bi asrarin idza hawalta tafsiran laha ayaka. Yace wannan samammiyar duniya cike take da sirrika na Allah wanda in kai ƙoƙarin fassara su gagara kaza su. Yace ka kalli maciji ka gani, kaga lokacin da maciji yake cizon mutum, wani maciji in ya cije ka ba a minti ɗaya ka haɗu ka mutu. To sai ka tambayi macijin, to shi kuma ya aka yi yake rayuwa da wannan bala'in cikin jikin shi? Kai in ya ɗan tsarga ma kaɗan shi kenan ta ƙare ma. Amma shi Allah ya halicce shi tare da wannan bala'in yake rayuwa, amma kuma daram yake ji ko kan shi ba ya ciwo, lahiya lau yake rayuwa. Kaga wannan aya ce ko? Yace idan kaga ɗan icce yana tsirawa, ya kamata ka yi tambaya, wane ne yake yunƙurawa da shi, wa yake tado shi? Ko kai ma za ka bi tafarkin waɗancan la'anannu ka ce ai na cir shi, ka ce na cir ne, haka na abin yake. Wato wannan aya ce kaɗai a cikin sahara inda ba ruwa, babu alamun ruwa, cikin rairai kuma sai ka tar da ici. To shi kuma wannan icen wa yake kula da shi, wa yake ba shi ruwa? Kaga wannan aya ce mai girma daga cikin ayoyi. Imam Shafi'i Allah ta'ala yi mai rahama ya ce daga cikin ayoyin Allah, an tambaye shi ya gayi wata aya wadda take nuna akwai Allah. Sai ya ce wato daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abincin da mutane suke ci da dabbobi. Ya ce abinci yana iya zama kala guda, dabba ta zo ta ci, in ta huddo shi ba iri ɗaya ba ne da wanda mutum zai huddo, ba iri ɗaya ba ne in kaza ta ci. Wato abinci ana iya kawo abinci guda ɗan adam ya ci, tsutsa ta ci, wato wani tsuntsu ya ci, wata dabba ta ci, amma wajen huddo abincin sai zama kowa ya huddo shi da wani kala daban. Ita tsutsa ma idan irin tsutsa nan ne wanda suke huddo asalin abin da ake yin wato abin nan da shi, da ake ce mai kayan alharir, kaga za su ba da wani wato abu mai tsada ma. Kai kuma ɗan adam ko shakuwa ma yayin ka huddo. Ka gani in kuma barewa irin barewu su kuma sai su huddo wato salkar da ake yin turaren miski da ita. Wannan duka abincin da aka ci guda ɗaya ko kala ɗaya. To haka nan ne. Imamu wannan Imam Abu Hanifa Allah yi mai rahama, an mai tambaya akan haka nan, shi kuma ya kafa hujja da wato abubuwan da suke kai kawo gaba ɗaya na rayuwa. Imam Maliki Allah ta'ala yi mai rahama, Imamu a wannan Ahmad ibn Hanbal, dukkaninsu kowa daga cikinsu ya ba da musallai. Imam Ahmad ibn Hanbal shine ya ce da aka tambaye ya ce ga wani gida nan wurin ɗiɗɗiɗɗib, baya da ƙofa baya da taga, ya ce kuma da halitta cikin gidan tana rayuwa, jim kaɗan bayan ɗan lokaci kaɗan sai ga gidan nan ya roshe. Yace in ya roshe sai ga wata dabba ta hoto kuma mai ji mai gani, yana nihin ƙwan kaza. Mana idan kaga ƙwan kaza lokacin da yake ƙwan kaza za ka ga akwai halitta ciki, ai shi kanshi aya ce babba da take nuna akwai Allah wanda shi ke gudanar da lamuran shi yanda ya ga dama. Ba ƙofa ba taga ba huda, amma kuma ɗan lokaci kaɗan kawai sai wannan gini ya roshe gaba ɗaya, sai halitta ta fito mai kyawun kallo, tana ji tana gani, tana da muryarta ta musamman. Kaga wannan kenan tsari ne na Allah. Don haka wato idan mutum ya diba kewaye da shi kaf, Ba ma kewaye da kai ba, tare da kai gaba ɗaya tun daga saman ka har ƙasa ayoyi ne na Allah. Don haka Allah ya yi gaskiya da ya ce sanurihim ayatina fil afaq. Allah ya nuna ayoyi ƙarara, sai dai ayoyi wanda suke amfana kawai wanda ya imani da Allah ne, kamar yadda ayar nan ta ce wa ma tughnil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Shi wanda bai da imani, in kaga an kawo kan wata aya wadda kake gani tau yanzu dai duk taurin kan wane ya kamata a ce ya gano Allah, ina shirya ga hannun Allah take. Daidai nan ma zai ƙara shiga cikin ɗimuwa da ɓata. Wa fi anfusihim, Allah ya ce kuma zai nuna ayoyi har cikin kawunansu. Ma'ana bala'o'in da Allah yake saukarwa da jarrabawan da Allah yake kawowa duka ayoyi ne wanda Allah ta'ala yake nunawa, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana a gare su cewa wato shi Allah ta'ala gaskiya ne. Allah zai nuna ayoyi cikin kowane ɓangare, a cikin komi, har sai ya tabbata cewa shi gaskiya ne. To shi wa wasu malamai suka ce annahu alhaq ana nihin al-islam, shi musulunci. Wasu suka ce annahu alhaq ana nihin ar-rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Wato zancen da ake annahu alhaq shine alqur'ani, domin shi aka ambata can inda aka ce qul ara'aytum in kana min indillah. Kenan shine ya inganci cewa annahu alhaq, alqur'anin nan da ake faɗi, Allah ta'ala sai ya nuna ayoyi ta kowane ɓangare wanda za su tabbatar da cewa gaskiya ne shi. Allah ta'ala ya ce shin shi Ubangijinka bai isa ba shi kaɗai ya zamo mai shaida a bisa dukkan komi? Lalle Allah ta'ala ya isa ya zamo mai shaida. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, innahum fi miryatin min liqa'i rabbih. Lalle ne su suna cikin kwankwanto game da haɗuwa da ubangijinsu. Ba su yi imani ba da cewa za su haɗu da ubangijinsu, suna kwankwanto, suna shakku. Ala, ku saurara, innahu bi kulli shay'in muhit. Lalle shi Allah mai kewayewa ne ga dukkan komi, don haka ya kewaye dukkan komi da sani, kuma shi zai yi hukunci ranar alkiyama idan aka koma zuwa gare shi. Muna fatan abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta musu na musu mu gyara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا طريدا إلا آويته، ولا عار إلا كسوته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم يا جابر كل كثير ويا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، وأنت على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.